Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Muna muku maraba da zuwa wannan channel mai albarka na Ishara TV Arewa. Sai dai muna roƙonku da alfarma guda ɗaya, idan wannan ne farkon shigowanku wannan channel ɗin, don Allah ku danna mana subscribing, ku yi liking na bidiyon nan, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda su amfana. Za ku saurari Dr. Hussaini Kano inda ya yi zazzafan raddi ga Malam Alkarnawi, wannan babban ɗan ɗarikan nan wanda ya danganta annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya danganta shi da raƙumi ne. Akwai bidiyoyin da yawa suna ta yawo inda ya ce ai annabi babban raƙumi ne, eh, babban raƙumi ne, eh, yana danganta shi da raƙumi da dabba. Za ku ji zazzafan raddin da Dr. Hussaini Kano ya yi ma Sheikh Alkarnawi ba tare da ɓata lokaci ba, a yi sauraro lafiya.
Da Allah, in dai ka san kana da ƙarfin imani, kawai ka wuce kai scroll kan ma ka tsaya ka saurari, dan wallahi ranka ne zai ɓaci. Wallahi magana ta gaske na gaya ma, ba aya zan kawo ba, ba hadisi zan kawo ba, ba magana ba ce ta ilimi ba, a'a, irin yaren da suke ne za mu musu. Alkarmawi, don kutumar ubanka Annabi Muhammadu sa'an wasan ka ne? Wato ka siffanta annabi da dabba, dabban ma wai babba a cikin dabbobin, mahaukaciyar dabba ma irin raƙumi, wanda yana faɗa bakinsa na fitar da kumfa, wani ma yana fitar da wuta, shi za ka siffanta da farin jakada ɗan gata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Kano shiru kake ji, duk 'yan iskan nan da 'yan hubul galima da 'yan yawo gari banza shiru kake ji, ba su ji ba. Da su munafukai su Prof Makari, wanda sai an gama wuta ta lafa abu za su zo su ƙara dawo da abun baya, su ce siyasa ne ko su ce kaza, saboda kawai munafinci da zindiƙanci da kawo addinin musulunci matsala. To dan iyayenka kai wannan Alkarmawi din, muna sanar da kai cewa baka da kima, baka da daraja, ba ma ka cika musulmi cikakke da wai za mu baka girma ko mutunci ba, ko mu kalle ka a matsayin babban mutum ba. Dan iyayenka gidanku na cima, in ba kai ɗan iska ba ne mara albarka, lalatacce, wawa, ga'o, rusheshen banza, ɗibgege da ƙaton ciki. Wala da Idris ya gaskiya ya ce wala ɗan ajin su ne, jahili ne, da ƙiƙi ne, repeating aka dinga mai, ya dinga kwasa CO kari over na ta ibata. To dan iyayenka muna so mu sanar da kai, kai gaggawa ka fito ka janye wannan magana. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wallahi inda son wanda kuke so da gaske ne, ka na manta fa shi na ce ba zan ma ja magana ilimi ba. To muna so mu sanar da ku al'ummar Kano, duk wani ɗan iska da zai ƙara fito ya ce wai kishin manzon Allah muke, wai ya fito yana ta wani tada jijiyar wuya, yana sai mun kashewa ne. To dan kutumar ubanku, duk ɗan iskan da ya ƙara fitowa muka yi magana ta ilimi ya ce wai mun taɓa annabi, to dan iyayensa a ba mu fili da mu da shi a zo a kashe juna, a ga wanda ya shirya mutuwa akan annabi. Mu kishin annabi ne yasa muke faɗa haka, kishi da ilimi, ba da jahilci ba da ƙiƙai ɗan kutumar uba. Kuma saboda kun samu wasu fasikan daga cikin hukumomin gwamnati, su ma 'yan bida'a, mutsiyata, shegu, masu aske gemu, masu take wando, ba su san komai a addinin su ba, kawai saboda dimokuraɗiyya ta ɗora su akan mu, shike ne wani ana ba su dama suna faɗa wasu maganganu wai kaza kaza, mu akan kaza za a yi. Ku za ku gaya mana da ake son annabi? Annabi ya yaƙi dimokuraɗiyya, ku kuma ba ku da abinci kamar ita da makwaɗaitan malamai. Shi yasa nake zargin mafi yawa daga cikin malamanmu na Najeriya na ahlus sunna, kuna da'awar sunna a baki, kun ce dimokuraɗiyya shirka ce, kafirci ce, shirka mai fitar da mutum daga musulunci, amma tare da haka da wawanci kuna tura wa'innan jahilai ɗan siyasa suna shiga, kuma kuna jefa kanku ciki da sunan wani darura ce ta sa ake. Mecece darura? Ku zo ku ba mu ta'arifin ta. Saboda tsabar rashin tsoron Allah, kai wallahi duk malamin da ka gani an ɗauke shi wata wai majalisar shura, wa'innan gwamnonin sun sa shi, na rantsi da Allah ba malami ba ne wanda yake tsayayye akan aƙida ba. Duk malamin aƙida mai ƙarfin aƙida, wallahi wa'innan karnukan dimokuraɗiyyar gwamnonin da 'yan siyasa da shugabannin ƙasa, wallahi ya fi ƙarfin su jawo shi ya zauna da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a da ɗan ƙur'ani ma da 'yan wa'innan fasikan 'yan ɗariƙun 'yan bida'a masu aƙidar kafirci, wai ya zauna da su harkokin addini. Bayan Imamin Barbahari ya naƙalto maganganu na Fudail bin Iyad.
Cewa ko harka addini ku ce wai harka ce ta da'awa addini ko ce da addini gaba, ba a yi da 'yan bida'a. 'Yan bida'a wacce suke bida'a mukaffira, bida'a Tijjaniya mukaffira ce ko mufassika, bida'a ce mukaffira. Duk malami mai imani wallahi ba zai yadda wai ya zauna da 'yan bida'a a sunan wai majalisar malamai ba. Ba dama fa kai musu raddi da kai za a ci a kai ka fita daga cikin wannan tawagar, shikenan sai a kore ka. Wallahi Ahlus sunna, gwamna ko shugaban kasa, kan ku ji tsoron kowa, ku tsaya kan aqidar ku. Amma kullum sai wani rarrage gefe kuna wata uwa mola mola, gwamna mai adalci, gwamnan mu ne. Kuma ni ina daga cikin wanda muka tallata shi har ya ci, amma na sauka da kan tsarin tafiyar yan dimokuraɗiyya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Abincinmu, ranmu ba a hannunsu yake ba. Amma yau gashi nan malamai masu kima da mutunci, kowa in ya zo sai yayi fadanci da maula, wai gwamna mai adalci, ana yabanka, mutumin kirki na kai. Dan bid'a ne. In ba dan bid'a ba ne yana tare da su. Jahilin musulmi ne, bai san addini ba. Gashi nan abin da mataimakin gwamna ya fito yake fara. Gashi nan saito kuna gani, gashi kirkir ya fito ya take sai. To Abdul da suke magana a sake shi don kutumar ubansa shi din ya dawo. Shekarun ba ba irin shekarun yanzu ba ne. Yan iya TikTok, yan comment kai sun ishe shi. Billahi lazi yanzu da wani Abdul Jabbar din ko sakin shi aka yi dawo, bai isa iya abin da yake a baya ba. Ai yanzu shedanin da ke yanzu sun ci ubansa wallahi. Amma kawai malami ya zo, Allah ya muku kima da mutunci malaman sunna, wanda Imam Ibrahim ya ce idan ka gansu kamar ka ga wani daga cikin irin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ɗan bid'a kamar ka ga munafiki haka suke. To da haka sabon manzon Allah masu gidanmu waɗanda suke wato ko ainihin annabi ya ce ni koyi da sunnan su, in sun je yaƙin da ya cancanta su yi nasara ba su yi ba, sai su fara tuhumar kansu, su waiwayi baya su ga menene suka yi wa Allah wani laifi. Tabbas akwai dalili, wani laifi ne suka yi wa Allah, Allah ya fi shi da su ko bai samu wani nasara ba, sai su yi ƙoƙarin su gyara. Ko da sunnar aswaki suka bari, suka kaurace mata ba su ba. Amma ku yau gashi ku yi kaurawa tauhidi, ku yi kaurawa sunna, ku je ku nanike wa 'yan dimokuraɗiyya da kuke cewa kafirci ce saboda rashin basira, kuna cewa shirka ce, kuma ku kuna shiga kuna sa mutane da wasu tawilin ku na banza. Da haka wallahi ku ji tsoron Allah, mu dawo mu tsaya akan aƙida, mu tsaida tauhidi. Babu wanda za a bautawa sai Allah subhanahu wataala. Ba za mu yi shari'a da shari'a kowa ba sai ta Allah wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ita. Shine cikar san manzon Allah. Amma kana ihu akan wai kai kishin manzon Allah, kuma kana shari'a wacce ba manzon Allah zo da ita ba, wadda ga annabi ya ce ya bar mu akai, in mun riƙe ba za mu halaka ba, ba za mu taɓe bayansa ba, Qur'ani da hadisi. Sai ka zo kana magana wai kare constitution ko dimokuraɗiyya da take ainihin cin mutuncin manzon Allah. Yau dokokin da suke fa naɗa wa'annan mutanen su ne ko inda asalin cin mutuncin Allah da zagin manzon Allah, kuma su ne za ku zo ku ce su ne da su za ku kare ko mutuncin manzon Allah, kuma makwaɗaita 'yan iska marasa albarka. Bayan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wanda taimako kuka wa addinin Allah da Allah zai taimake ku? Duk Allah ba ku aka yana jarabtar ku, in ba jarabta ba an jarabta ahli sunna ba. Wai yau dan bid'a dan dariƙa da yake cewa kowa Allah ne, arna ne, wai shine zai dinga tuhuma kawai akan ma wai soyayya manzo Allah. Me ya kai shi ai haɗin maganar addinin musulunci da shi? Astaghfirullah, ina cewa ba aya ba hadisi ba maganar ilimi, ban san me yasa ma nake kawo su ba. To dan kutumar ubanka Alkarmawi, muna sanar da kai cewa duk ɗan bura uba daga cikin ɗan bid'a ko wasu jahilan musulmi, mun iya aran language inda za mu ci kutumar ubanku, ba magana a buɗe littafi ko a kawo aya ko hadisi, da irin yaren da ya kamata ku gane. Ba wani ɗan bura uba daga cikin ɗan dimokuraɗiyya da ya ce wai shi zai zo ya gaya mana ga abin da za mu yi. Addinin musulunci ya zama abun wasa, manzon Allah kowa ya dinga amfani da shi yana raina ƙwaƙwalen jahilai, mawaƙa, 'yan iska, 'yan hubbul ganima. To enough is enough don kutumar ubanku. Za mu yi da turanci, mi da Hausa, mi da larabci, yarbancin ma ina nan na kusa iya shi sosai. Dan kutumar ubanku babu wani ɗan iska da ya isa ya zo mu ɓata lokacin mu ko mu amfani da damar mu karatu kawai, kuma wani ɗan iska bai san komai ba ya zo ce shi ya gama san annabi. Ahli sunna kun zama matsorata masu tsoron mutuwa, ku tara timbi, ku tara gidaje da mabiya, ka kuyi bakin jini, ka a ɗaure ku. Menene bayan mutuwa? Babu komai a rayuwar daga bursin ƙarshe a ce a raba ka da ranka, babu wani abu da za a yi. Kuma Allah ma da aka yi wa annabi gorin mutu ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun. Ina manzon Allah yake? Ya mutu. To kai ma sai ka mutu dan iyayenka. Amma kawai kullun ne mai da al'umma. Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Shin zaka hada wanda ya sani da wanda bai sani ba? Kai karatu ka sani, kuma yaushe zaka zo ka biyo jahilai da wawaye?
Maganar Malam babu kuskure ko ɗaya. Kamata ya ma ya fatali da maganar wani gayyata da wani hukumar shura suka yi, uban siya da kyancin uwarsa. Da haka ba wata ma muƙabala da ya kamata a yi, ba za a yi ba. A nuna musu izzar sunna, walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Allah ya ba ku izza Ahlus sunna amma ba ku sani ba. Kuna zubar da ajin ku, kuna zubar da class ɗin ku, saboda tsabar rashin, kuna classic Ahlus sunna amma kun zo kuna biyo wawaye yan biɗa da wani tsinannin rawanin su, duk sun aske gyan wasu ne wai hukumar shura, wasu za su wai magana, wai majalisar shura, wai za su magana akan wai haƙƙin manzon Allah ko su tattauna. Yan biɗa, 'yan ɗariƙa, yaushe suka bar ɗariƙa da har za ku zo ku haɗa kai da su wai ana wai magana wai ciyar da addini gaban hukumar shura? 'Yan iska ne, 'yan siyasa kawai, karnukan da ba su yin abu ba sai abin da gwamnonin suke so ko 'yan siyasa.